Mun tsaya ne akan walakum fil qisas hayatun ya ulul albab la'allakum tattaqun. Za mu ɗora kai kenan. Amma da kyan gaba ya zama ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul qisas. Don abin da ke gaba ya ɗan yi kama da shi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kisasi a kasassu a kisa kenan. Wato kisasi shine daidaito abin da mutum ya yi a yi masa shine kisasi. Ramuwa kenan, a yi mutum abin da ya arama a kansa a wajen kisa, wato in ya kashe a kashe shi kenan. Kuma Allah ta ce kuma kisa nan bisa daidaito, al-hurru bil hurr wal abdu bil abd wal unsa bil unsa. Ɗa da ɗa, wato yantacce kenan, yantacce wanda yake ba ƙarƙashin bauta ba, da bawa da bawa, mace da mace. Wannan ainihin daidaito kenan akan hurriya ko ubudiya da zakuriya ko unusa. Wato akwai daidaito akan hurriya ko ubudiya. Har wala yau akwai daidaiton da ba ambata ba, akwai daidaito na addini har wala yau akan musulmi da musulmi, kafiri da kafiri, wanda yake nufin wato to idan mutum ya tambaya to bawa da tsafa ko mace da namiji fa, to wannan bayanin sa yana cikin shi, kuma sunna ta bayyana wannan, ta bayyana yadda ake warware wannan, kuma bayanin wannan na cikin littattafan fiqh wanda suka fitar da hukunce-hukunce daga ayoyi da hadisai. Wannan ba muhallin da za mu warware hukunce-hukuncen ne ba, amma ana kashe namiji da mace, sai dai akwai bambancin diya tsakanin diyan namiji da na mace. Wato idan namiji ya kashe mace ana kashe shi, sai dai za a bi su masu ɗan jini ɗin za su biya diya, don akwai bambanci tsakanin diyan namiji da na mace, sai su ba da abin da ya saura. Sannan kuma akwai na addini, ana kashe musulmi da musulmi, ba a batun shekaru, ba a batun yaro da babba, ko da babba ne ya kashe jariri ana kashe shi. To kuma a wajen kisa akwai amfanin abin nan zama uba ba a kashe shi akan ya kashe ɗansa. To kamar da nake da yawa, in sabon aka faɗe sukan zama suna da waɗansu ka'idodi da sharuɗa, in baka kawo su duka ba ta yi mutum ya ɗauki abin da yake shi ke, amma kyansa dai a duba a mahallin da yake don a ji ka'idodinsa da sharuɗan cikakku. To kuma muka ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan, yana nufin batun diya ne wanda aka ufiya lahu ɗinnan, lahu da min akhihi ɗinnan yana kuma ga wanda yake faɗi ne, wanda in aka yafe masa kisasi kenan, aka yafe masa, faman ufiya lahu qisas kenan, ufiya lahu al-qisas, ba za a kashe shi ba saboda kashe min akhihi daga dan uwansa, ana cewa dan uwansa da ya kashe, ko kuma shi su ma'abota wanda aka kashe suka yi abuwa kan dan uwansa da aka kashe, amma tun da yake lahu da akhihi din da ya koma gare shi ne, ana nufin shi wanda ya kashe kenan. Kaga wanda yake nufin dan uwa nan yana nufin kila hukuncin haka yake tsakanin musulmi da musulmi, don haka aka kira shi haka dan uwansa. To in aka yafe masa aka ce to ba za a maka kisasi ba, ka kisa amma ba za a kashe ka ba, to fattiba'un bil ma'ruf, to sai ya bi wannan kuma kyautatawa da aka yi masa shi ma da kyautatawa ne ya biya diya, ya cika wa adawu ilaihi isan, ya cika masa biyan diya din da kyautatawa. Dimanci a wancan karin ne bayanin akwai ka'idan diya da aka ajiye, ko da yake bayanin wannan ma yana tafi maganin diya a gaba a wani wuri a wannan sura. Zalika tahfifu min rabbikum wa rahma, wannan sanya diya to rangwame ne gare ku da kuma tausayi daga wajen Allah. Domin a Taura an ce ainihin an nuna kisasi ne kawai, su ma'abota a Taura an ce musu kisasi ne kawai, ko kuma su yafe, ko kisasi ko yafewa. Ma'abota Injila kuma aka ce musu ko afuwa ko diya. Amma musulmi ma'abota Alƙur'ani sai ya zo da abu uku, kuma ya sa mutane na da zaɓi su kowane, ko kisasi ko diya ko afuwa. Idan mutum ya afuwan Kisasi yana iya komawa ga diya, kuma yana iya ma yafe har diya din ma. Wato kenan kisa su magadan wanda aka kashe suna da haƙƙi a ciki, ba kamar yadda ake a dokokin Najeriya ba. In an kashe mutum ba wani wanda yake da haƙƙi, sai kaga an kashe mutum an bar shi da an bar shi an bar matarsa da ƴaƴansa suna maraici. Shi wanda ya kisa ɗin sai gwamnati ta ɗaure shi shekara 7 a kurkuku ta ciyar da shi, kuma su waɗannan ƴaƴan su biya haraji a ɗibi kuɗin su a je a ciyar da makashin babansu. Eh mana, tun da yake ana ciyar da shi a kurkuku da kuɗin al'umma, ai kaga da kuɗin su su ma har da kuɗin magadan wanda ya kashe. Alhali a shari'ar musulunci su magadan wanda aka kashe su suna da haƙƙi. Na'am, hukuma tana iya zama ita ma tana da haƙƙi idan ya zama akwai haƙƙin Allah a ciki. Wato kamar misali a ce mutum ya yi kisa da nau'in fasad fil ard, ba kisan kai kawai ba, kamar irin kisan da matsafa suke yi ɗin nan. To su nasu na fasad fil ard da za a ce mutum wani ya kashe wani ko ya ci naman sa, kamar yadda matsafa yanzu suke ta yayin yan siyasa ana ta kashe kashe wai za a ci zaɓe. Na ji an ce har an farke cikin wata mata an cire ɗan a cikin. Ya yi wani sheɗana wani sheɗan ya shawara wala masu cewa in aka yi haka nan wani zai ci zaɓe. Kuma wannan ba zai sa ci wani zaɓe ba, ba ma yadda za a yi wannan ya sa ci zaɓe. To irin wannan aka mutum ba wani kace nace shi kashe shi zaɓe. Ko ya biya diya, ko ya biya diya sai an kashe shi a matsayin mufsid fil ard. Saboda haka akwai haƙƙin hukuma kenan da haƙƙin magada. Su magada suna iya cewa a biya su diya, sannan kuma hukuma tana cewa ko ya biya diya kuma sai ta kashe shi. Saboda ta kashe shi ne a matsayin shi ne fasadi a ƙasa ne, don abin da ya wuce kisan kai. Saboda haka idan mutum kamar misali ya gunduwa gunduwa na mutum wanda Bahaushe kan ce ba su kisan gilla, ko da ke ba shi ne gilla ba a shar'ance. In an ce an kashe mutum gillatan ba san wanda aka ya kashe shi ba kenan, shine gila. Wato an kashe shi amma ba an gawa ba san wanda ya kashe mutum, sai ake kutila gilata. Shine ikhtiyar, a kashe mutum ba san wanda ya kashe shi. To amma shi Bahaushe in ya ce an masa kisan gilla, to an gudutsura naman sa kenan ko wani sai to abin da Hausa kenan wannan. Saboda haka ana cewa idan mutum ya kisa irin na mugunta sosai kamar ya yanke gunduwa gunduwa da mutum, to shi ma ba a yafe masa. Na magada sun samu su yafe su karɓi diya, amma hukuma kuma ta samu ta kashe shi a matsayin mufti. Haka wanda ya kisa yake. To nan ne kamar bancan kar muke cewa ainihin yanzu da ya a cikin sanadiyan babu kisasi, ba a ma san da haƙƙin waliyan jini ba. Yanzu ko akuya ta fi mutum daraja. In yanzu mutum yana taka akuya da mota, za ga masu akuya sun zo sun ce cinke kuɗin, ko kaza ma sai sun ce ga kuɗin kaza, amma mutum sai a banke shi a bargawan ba wata magana. In kuma yan sanda suka kama shi sai ya fita lafiya da ko kotu aka kai shi sai a ce an ɗaure shi shekara 7 ko taron 5,000, sai ya biya 5,000 ɗin ya tafi lafiya. Su kawai bar wa'annan magada su zauna haka nan kawai, wanda ke neman musu abinci an kashe shi kuma ba su da kokon. Akwai batun kisasi ba kawai na mutuwa ba, hadda amma na kisa ba, hadda na jiro yana nan gaba. Faman ita ba da zalika falahu azabun azim. Wanda ya shishigi bayan wannan, bayan an sasanta kenan, an biya diya, sai ya shishigi je ramuwa, ya kisa shi ma, ya kashe wanda ya kashe ɗan uwansa, to yana da azaba mai raɗaɗi a hukunci a duniya da cewa shi mai kisan kai ne, da kuma azaba a lahira saboda shishigi. Kamar yadda nake na faɗa a wancan karan cewa shi kisa kisasi ɗin nan ba an ɗora a hannun mutane ba ne, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa faman qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Wanda aka kashe ɗan uwansa da zalunci kare barna da yin kisa, kare je rama. Ba ce ko an kashe ɗan uwanka kai kana iya zuwa kace ko da kaji an ce kisasi kutiba alaikum alqisasu, ba ce ko da akan idon ka ga kisa ka je karama kisan ba. In kai haka nan zai zama kai ma ka koma a matsayin mai kisan kai. Wannan lazim ita shari'a za ta biya, za ta bi maka haƙƙinka. Walakum fi qisas hayatin ya ulul albab la'allakum tattaqun. Akwai ku da rayuwa a kisasi ya kuma su hankali ko za ku sami takwa. Wato a cikin a ce akwai kisasi ramuwa, in ka kashe za a kashe ka, to zai rayar da mutane, zai hana kisa. In mutum ya san in ya kashe za a kashe shi ba zai kashe ba. Kasamtun yanzu da kai ake ta kashe kashe saboda mutane sun san cewa ba za a kashe su ba.
Saboda mutum yana son ransa ba zai je kashe wani ba, saboda ya san shi ma ya ƙarshen sa kenan, ya mutu kenan. Hatta ma ko da diya ne, tunda akan gallaza diya. Na'am, diya bai da wani iyakan da aka kayyade shi, ko da shari'a ta ce abin nan dinari 1000 ne, ko raƙuma 100, ko shanu 200, ko awaki 500. To amma duk da haka waliyan jini sun samu su ce su in dai diyan wane ne, to su sai an ba su raƙumi 1000, in ba ka ba sai kisasi. To shi mutum sai ya ba da raƙumi 1000 ɗin, ko ba lura ba, ko kuma a yi masa kisasi. So suna da zaɓi su ce in dai eh sun ba za a tilasta musu a ce lalle ilalla kaza zai biya ba in kun yarda da diya. Suna iya cewa to in kenan shi kenan, ko kisasi, ko kuma in ya roƙi diya ce to amma sai dai kaza, to su gallaza, musamman in mai hali ne wanda yake da, kamar misali masu hali da sukan ga cewa suna iya kashe mutum, sai a gallaza musu diya mai tsanani wanda za su ji jiki. In shi miliyoniya ne sai an dawo da shi handaramoniya saboda ainihin ya biya diya, ya sake yin kisa, ya kisan kai ko saudamoniya da ya kai. To kaga idan yana takama yana da miliyoyi, yanzu ya dawo yana da dubbai, ai kaga ya sake kashe wani. To akwai rayuwa a kisasi. Ya wannan akwai hikima sosai wanda su suke da awan yanzu sun ci gaba ba sa kashe wanda ya kisa. Kamar ma wai ci gaba ne a tsakanin ƙasashen duniya cewa yanzu wanda suka ci gaba su ba sa kashe, ba sa hukunci da kisan kai. To hukunci da kisan kai kawai a kashe mutum akan yayi wani laifi, wannan kan ba zai yi ba, domin shi rai baiwa ne na Allah. Saboda haka ba yadda za a iya ɗauki ran mutum in ba da hukunci daga wajen Allah ba. Allah ya ƙi yarda a kashe mutum ba da hukunci daga gare shi kaɗai yake iya yin doka ya ce in mutum ya yi kaza a kashe shi, amma wani mutum bai kai wannan dokan ba. Ko da ko kamar alal misali akwai wani hukuma ba ta da daman ta ce wanda ya kaza wani abu da ba ta so to za ta kashe shi, ba ta da wannan iko. Sai dai idan dokan Allah ne kawai ya saukakke daga wajen Allah ya ce wanda ya kaza hukuncin sa kisa. To in wada a ce masu faɗa suna faɗa da wannan ne cewa hukumomin da suke yi ya kashe mutane zulma, sai mu ce eh to wannan sun yi daidai. Amma su abin da suke cewa ko mutum ya yi kisan kai wai da zakar a kashe shi, a ƙyale shi, wato kada doka ta kashe shi, sai dai a ɗaure shi ɗaurin rai da rai. Su kwana ganin sun waye, har da waɗanda ake ce material killers ne wanda suka yi ta kashe kashe su. Kaga an kashe kama mutum an ce ya kashe mutum 20 a jere, wani ma sai ga kisan ma yana yi, wani ko ce wani kaga shi yara yake kashewa, wani kuma ƴan mata yake kashewa, wani kuma tsofaffi yake kashewa. Ko su akan samu wannan a ƙasashen da suka ci gaba da yawan gaske, sai ga an samu mutum ya kashe mutane da yawan gaske. Ko wani cikin irin wayannan masu wanda suka kashe-kashen, ana akwai wani shiri da ake a talabishin ɗin reality, na daɗe ba na gani, amma suna da shiri sunan su serial killer, suna hira da irin wayannan mutanen da suka karkashe mutane da yawan gaske. To ciki suna hira da wanda suna kurkuku da yake an kama sai a ɗaure su ɗaurin rai da rai. To sai har ma kurkukun aka je a interview da su, amma ana ɗaura hannunsu da ta bayan kujerar da suke zaune, saboda mai interview kila shi ma su kashe shi. Don wasu ma har sukan kashe wada inda yake kawo masa abinci ma, saboda haka akan san yadda za a yi ma'i dabarar da za a kai masa abinci don kansa kashe wanda ya kai masa abinci. To shine wannan aka ce me yasa yake wannan kashe kashe, yakan ja mutum ne da ɗan dabara in ya fita bayan gari sai kwamfe shi, yake shi yana jin daɗin ganin watsal-watsal ɗin mutum kafin ya ci. Daidai wannan lokacin yake ba shi sha'awa, sai ya dariya ya dariya. To kwana biyu kuma sai hankalin sai ya tashi yana son ya ga watsal-watsal mutuwa. To sai ya sake jan wani ya fita da shi bayan gari ya dan mangare ya duba ya dariya ya dariya ya dawo. Haka nan ne ta kashe kashe da yawan gaske. Yana jin daɗin ganin watsal-watsal, kuma galiba yara yake kashewa. To in mutum ya san in ya kisa za a kashe shi, to za a rayu, za a daina kisa ma'ana. Ko ba lura wa lakum fil qisas hayat. To wannan dalilin wannan mun karanta wannan a can kara a gurguje, domin kutiba alaikum ya sake dawowa. Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu hina in taraka khayran al wasiyatu lil walidaini wal aqrabin bil ma'ruf. To ga wani kutiba alaikum din, amma masu fassara sun ce ya bambanta da ma'ana da wancan kutiba alaikum ne. Don kutiba alaikum wancan kutiba alaikum al-qisas yana nufin furida alaikum ne, an fardanta muku, an wajabta muku.
Amma wannan kutiba alaikum, abinda aka rubuta muku shine alwasiyat. Kutiba alaikumul wasiyatu, ko ba lura ba? Sai aka ce idza hadara ahadakumul mautu in taraka khaira. Kutiba alaikumul wasiyatu, amma sai aka jinkirta shi wasiya din, magana ta shigo. An rubuta muku wasiya. Me wasiya? Shine idan ka ga ka tsinkaye zaka mutu, ka rubuta wasiya, wato cewa in bayan na mutu a bawa na kaza, a bawa na kaza, a bawa na kaza da cikin dukiya. Shine ake ce ma wasiya, will kenan. Ji wani ya wanta wai akwai will a musulunci, sai wani ce wai babu, wai yana ba da amsa. Sun ja akwai mana, shine wasiya ai. Sai ce ai will shine su turawa suna rubuta masu ce sun ba karen su. In ce to ba shine will ba. Will shine in ka kafin ka mutu ka ce in ka mutu a ba wane kaza, ko da karen naka ne ka ce a ba, amma ba kare ne shine will ba. Na musu turawa ba su san akwai gado ba, sun san wasiya ne kawai. Sun haka dokokin da suka zo da shi nan babu gado ba. Saboda haka akan ce mutum ya mutu ba tare da wasiya ba. Su ka'ida ne mutum tun kafin ya mutu sai wasiya ya rarraba dukiyarsa yadda yake. To har ma wani daga cikin mutane 'yan Najeriya da suke ganin su alƙalai ne, har yi ma musulmi izgili da shari'an cewa ai yanzu kai ya waye ma, duk kun damu da sai an yi ko ayi kotu akan ya raba gado, to ai yanzu kai ya waye ma ana wasiya. To akwai wasiya ma a musulunci, ko ba lura ba? Yawa, akwai wasiya, akwai gado. In mutum bai bar wasiya ba, sai a raba komai bisa ga ka'idan gado. Yusikumullahu fi auladikum. Don haka ma wannan masu fasara sun fasara kutiba alaikum ma'ana an muku wasiya. Wato inda an ce furuda alaikum ya zama dole kai wasiya ke. To wasiya an ƙarfafa shi sosai. Zaka ga in aka irin kitabul fada'il nan ka duba batun wasiya, zaka ga kamar ma mutum laifi ne ya mutu ba shi bai bar wasiya ba. Don daga cikin adab din rayuwa, mutum ya tunda ya san ana rayu kuma wata rana za a mutu, saboda haka lazim ne yana da, ba a ce dole dole ba, domin an ce dole ya zama laifi in baka yi ba, amma dai an ce wajibi ne in mutum ya san akwai wata dukiya a hannunsa wanda take haƙƙin wani ne, kuma in ya mutu ba za a sani ba, in ya ga alaman mutuwa ya rubuta, a nan wajibi ne. An fahimta ai. Amma in dukiyarsa ta kansa ce yake buƙata in ya mutu a ba wani, in bai rubuta ba ba ko, saboda akwai gado, akwai ƙa'idan gado yadda aka raba gado. In mutum ya mutu bai bar wasiya ba, ya za a yi da dukiyarsa? Sai a raba gado bisa ƙa'idan gado. In ko ya bar wasiya, sai a fara da wasiyar tukunna. Min ba da wasiyar yusa bai aidai audai, sai a fara ma da bashi tukunna. Ko da yake wasiya aka fara ambato, amma bashi akan fara bayar biya, sannan a zo ga wasiya, sannan kuma ƙarshe a raba ma magada bisa ƙa'idan gado, wanda yana nan tafi a cikin suratul nisa. To wannan an rubuta muku wai wasu wannan wasiyan yana batun ba na haƙƙin wani ba ne, haƙƙin ka. Abin da ya zama an na haƙƙin wani ne, wajibi ne kai. In ka san akwai dukiyan wani a cikin dukiyar wanda in ka mutu ba za a sani ba, kamar mutane suna ganin ka da wani abu sun ɗauka naka ne, kamar gida ko mota ko gona, amma sai ka san ba naka ba ne, na wani. Saboda ka in ka mutu, ƙarshen ta magadan ka tsara ba a matsayin naka ne, to wajibin ka ne ka rubuta, ko ba lura ba? Wajibi ne kai wasiya cewa ko na mutu ba a san cewa wannan abu kazan ba a jiya aka bani, ko wannan abin nawa ne. To amma idan naka ne na ƙashin kanka kake san ka mutu a ba wani, to wannan yana da kyau ne. Saboda haka kutuba alaikum alwasiyatu a nan yana nufin kutuba abin nan usiya ilaikum, amma ko wasiya a matsayin yana da kyau ku yaka. Yace kutiba kuna laysar bi ma'ana fard, laysar bi ma'ana furida, bal bi ma'ana yusikumullahu ala sabilir rajhan. Wato kutuba a nan ba yana nufin furida ba ne, yana nufin Allah yana muku wasiya, yana ba ku shawara ku yi hakan. Saboda a ta fuskacin rinjayarwa, an rinjayar da lalle yana da kyau, ba ce wajibi ba, amma yana da kyau sosai sosai kafin ka mutu ka rubuta wasiya. To in yaushe ne wasiya da aka ƙarfafa? Kana da wani lafiya lau da ba wani alamar mutuwa, ko da ke mutuwa tana izuwa ba ta san Allah kiyaye mu, don mutuwan fuji'a ana neman tsari daga ita, amma takan auku. Mutum ya ce akan hanya na tafiya a ce shi kenan ya rasu, goma a gida ana kwance a ce ya rasu, ana mutuwan fuji'a, Allah kiyaye. Amma mutuwan fuji'a ta zo, mutum bai rubuta wasiya ba, ba ne, saboda ba dama ba ya tsammanin mutuwa, amma in ya ga alamar mutuwa shine aka ce idza hadara ahadakumul maut, in mutuwa ta zai ke maɗayan ku, da yake maut da larabci namiji, Da Hausa ne, in mutuwa ta zai ke ma ɗayan ku ta halarto, aka ga alamomin ta ke, kamar ya ga wani rashin lafiyar da yake ganin ba zai tashi, ko in su alamomi da suka nuna dai kila daidai tafiya yake, to a nan ne in taraka khaira, in ya bar dukiya. Khair shine dukiya, akan kira dukiya haka nan khair, mal shi shine khair. Shi kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khairan lil wasiyah. Abin da aka rubuta muku shine wasiyar. Yaushe? Idza hadara ahadakum al-maut, a wani hali? In taraka khaira. Ko ba lura ba, in ba khaira ka ga ba wasu wasiya kuma ko ba dukiya ce. To gawa ake wasiyan nan? Lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf. Ga iyaye mahaifa biyu, ya ce a ba ubansa kaza, a ba uwansa kaza, da makusanta, a ba ɗansa kaza, a ba kawunsa kaza, a ba abokinsa kaza da sauransu. Bil ma'ruf, ta yadda ya dace, ba bisa cutar da wani ba. Batun wasiya yana nan, shi ma dai za mu je gare shi a suratul nisa. In an zo batun gado da wasiya za a ci gaira mudar, shine ki bil ma'ruf haqqan alal muttaqin. Wannan haƙƙi ne akan masu takwa. Wato kenan asar taqwallahi wa mardatihi. To a nan akwai fuqaha sun saba a bisa sabanin mazhabobi daban-daban. Akwai masu cewa wannan aya shafaffiya ce, mansuha, da suna cewa an shafe ta ne kuma da sunna da hadisi, hadisin da ke cewa la wasiyata liwaris. Saboda haka wannan tana ta suna cewa ta sauka ne kafin ayan gado ta zo. Da ayan gado ta zo sai aka daina wasiya. Wato a da can ana wasiya, sai kuma aka zo aka saukar da ayan gado, saboda haka sai aka daina wasiya. Yanzu wasiya ana iya yi amma ba ga magaji ba, wato mutum ba zai wasiya ga wanda ke da gado ba, ba zai ce a ba matarsa kaza ko ɗansa ko uwarsa ko ma ubansa ba, ya ce a ba su kaza daga cikin dukiyarsa. Wannan shine ra'ayin fuqaha din mazahib al-arba'a. Amma imamiya na da ra'ayi daban, cewa lallai ballantana ma hadisin da yake ingancin shi bai tabbata ba saboda ruwayan mutum guda ne. Saboda haka duka ayoyin nan suna aiki, da ayan gado da ƙarin wasiya har abada. Wannan ayan ne cewa mutum ya bar alkhairi ya wasiya ga iyaye da makusanta tana nan tana aiki, ayan gado ma tana yi. Saboda haka a imamiya kana iya mutum yana iya wasiya ga magada har wala yau, amma za a koma da shi a babin wasiya ɗin ne, wato sulusun dukiyarsa. Gado na nan, ɗaya bai share ɗaya ba. Wato idan umarni guda biyu duk suka zo daga Alƙur'ani, ɗaya yana share ɗaya ne? Amsa a duka gaba ɗaya ake. Saboda haka wasiya na nan, gado na nan, ɗaya bai share ɗaya ba. Tunda shi wasiya yana da iyaka, don haka Allah ya ce bil ma'ruf, ta yadda aka sani, ma'ana yana da kaidi. Ba a ce mutum duk dukiyarsa gaba ɗaya ya wasiya da shi kenan an fasa gado ba. A'a, ko da ya ce duk dukiyata a bawa ne, to in ya rasu me za a yi? Sai a ɗauko sulusi, shine iyakan abin da za a yi bayarwa a wasiya. Sai a ba wannan da yake a bashi duk dukiyarsa, sai a bashi sulusi, sauran sulusani sai a raba gado. Kuma da zai ce in ya mutu gidansa a bawa ne, sai aka duba aka ga gidansa ya kai rabin dukiyar da ya bari. In aka kiman gidan nasa, aka kiman sauran abin da ya bari, za a ga cewa gidan ma rabin dukiyarsa ne, to ba za a ba da wannan wannan gidan ba, sai a bashi sulus. Wato ko da za a bashi wannan gidan, sai a ce a ce ciro sauran raguwan kuɗaɗe na a ƙayyade shi za a sulus, sauran sai a raba ma magana. To sai dai wasiya ba lalai walidai ne wal aqrabina ba, ana iya ma wasu wanda ba su da gado. Saboda haka wasiya tana nan, ana iya yin ma magaji, ana iya ma wanda bai da gado. Kuma wannan ya fi zama daidai, saboda so fakam da yawa ko da mutum a cikin ƴaƴansa ne yakan so ya ba ɗansa wani abu, ko ba lura ba, kamar yake shi wannan gidan a bar ma babban ɗan misali, shikenan, ba sai a ce to shi ya riga ya baka. Kamar yadda yake da iko in yana da rai, in ya ɗauki kayansa ya bayar kyauta, ya zartu. Haka kuma yana iya cewa in ya mutu a baya, illa iyaka dai dole a ƙayyade shi zuwa sulus, sauran sulfani kuma wasiya.
Wannan shine ra'ayin fiqhun imamiya, cewa ainihin wasiya da gado duk suna nan, duk kuma suna aiki ga magada. Magaji na iya karɓan wani abu da wasiya, ya karɓa wani abu kuma da gado, kamar yadda wanda bai da gado yake iya karɓan wasiya shi ma. Faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ismuhu 'ala alladhina yubaddiluna. Wanda duk ya musanya shi bayan ya ji shi, wato shi wasiyan kenan, wato bayan shi mai wasiya din kafin ya rasu da ya ga alaman zai mutu, wanda suke kusa da shi ya ce jama'a ku zo ku shaida, in na mutu ai kaza na abawa ne, kaza na abawa ne, kaza na abawa ne. To idan wasu suka ji wasiyan da yake ba kowa, sai suka ce to tun da dai sai mutu, sai suka zo suka ce to kaza yake ai sabanin abin da shi ya faɗa. To wanda duk suka yi haka nan, to fa inna ma fa man badalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddilun. Laifin jirkita shi yana kan wanda suka jirkita shi, wato laifi ne babba ga Allah ta'ala mutum bayan ya ji wasiyan mutum bayan ya mutu ya zo ya canza mashi wasiya din ce ai na ji ya ce kafin ya mutu ya ce kaza, ai ba ka yake, kamar a ƙara ko a tauye, a ce kamar abu kaza ne ke ba wani mu ce ba haka yake, mu ɗan rage, to sai su rage, to laifi ne. Inna la sami'un alim. Wannan kuma kaga narko ne wa id ne, tunda an ce fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddiluna, kaga wato za su game da Allah kenan. Kuma sai Allah ta'ala ya ƙarfafa faɗin wannan da cewa inna Allah sami'un, Allah mai ji ne, ya san lokacin da shi wannan ya ba da wasiya ya ci abin da kuma ya ji kuma abin da kuka ci. Alimin yana sane da abin da wannan yake da abin da kuma kuka zo ku aikata, kuma su canza wasiya kenan bayan kun ji. Saboda haka ma'ana za ku game da Allah don kun yi ha'inci. Faman khafa min nusin janafan aw isman fa aslaha bainakum fala isma alai. Wanda kuma duk ya ji tsoron karkata daga barin gaskiya kenan, janafan din kenan, inhirafan an tariqil haqq wal adli fil wasiya, aw isman ko ya ji tsoron laifi daga wanda aka yi wasiya, sai sulhu tsakanin su, to ba laifi gare shi da yin wannan sulhu. Ma'ana idan aka ce idan aka yi ma musin, ba wanda aka yi ma, ba wanda ya ji wasiya shine musin ba, ko wanda aka yi wasiya, ko Musa lahu shine, Musa lahu shine wanda aka yi wasiya, musin shine wanda musin shine wane wanda ya ji wasiya kenan, ko Musa lahu kuma wanda aka yi wasiya. Wannan kwanakin a wasu kwanakin daban ba a watan Ramadan. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ga waɗanda kuma suke iya azumi din, yutiqunahu suke iya shi, suke iya yin azumi. Da yawa malamai sun tafi da fassaran ƙarin cewa an fahimci cewa bi mushaqqatin ne ko da yake ba a rubuta. Ga waɗanda suke iya azumi amma da wahala, kamar tsoho ko kuma tsoho ko tsohuwa ko ban ce ko akwai wasu mutane masu wanda suke da ciwon ishi wanda su sai sun sha ruwa lazam ko da lokaci, ko kuma tsarki abin da ya tsanani dai ya tsananta ba za su iya yin azumin ba sai da wahala, za su iya amma da matsanancin wahala, ke yasa aka ce yutsi kona. To su waɗannan alal ladina yutiqunahu da mushaqqa, amma dai wannan fassara din yana da ayan tambaya a kansa, domin ko da ke wani lokaci da lafiyar kalam kan nuna wani abu haka nan, amma wannan magana ta fita ko baka ce bai mushaqqa ba. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. In za ka yi wannan fassarar da nake ƙoƙarin in yi, sai dai ka sawwala kawai ka ce ga wanda za su iya da wahala, don ba a sa wahalan ba, kuma siyakin karatu bai koyar da shi. To wanda za su iya da wahala maimakon kamar tsoho da tsohuwa, ko kuma wanda mai tsananin kishi zai iya halaka shi in bai, ko kuma makarwaya ba ya halaka shi ya mutu ba, in yadda zai halaka shi dole ya fasa. Amma idan zai yi da wahala, matsananciyar wahalan da zai galabaita sosai, to sai aka ce fidiyatu ta'amin miskin, sai ya zama fansa ga azumi din da ciyar da miskini, ba da abincin miskini. Wasu na cewa ainihin rabin sa'i, suna cewa mudu biyu, a wajen mudu biyu ne.
Zai bayar a madadin azumin, sai zama babu azumi a kansa ke. Wannan wata fasara ne ɗaya kenan. Amma akwai fasarar da ke cewa lallai wannan magana yadda take ɗin nan ba sai ka ce ba mashakka ba, haka nan sai azumin suna iya ciyarwa. Suka ce asalin farkon azumi haka ya zo, da farkon al'amari an yadda a kana da zaɓi ne tsakanin azumi da ciyarwa, ko ba lura ba? Domin wa anta sumu khairul lakum, saboda cewa mai azumi da mashakka an yi suma khairul lahu, lalle kuma an tsananta mishi tun ba rangwame. Wannan a wannan fasaran yana nufin kenan farkon al'amari da azumi ya zo da farkon farawa sai aka baka daman ka yi azumi ko ka ciyar. In za ka yi azumin amma ka zaɓi ka ciyar sai ka ci, amma ka yi azumi ya fi lada, amma kana da zaɓin biyu. Amma daga baya aka share wannan da abin da ya fito sarahan akan cewa a watan Ramadan. Ko ba gane ba, wannan shi ma fasaran ta fita. Cewa farkon al'amari an fara da zaɓi ne tsakanin abu biyu. Imma azumi wa imma ciyarwa. An ce ka azumi, amma in za ka azumin kuma ka ga gara ka ciyar to kana ciyarwa. Amma ka azumi ya fi maka. Amma wata fasara ta cewa wanda zai yi da wahala, amma mun san yadda za a ce wanda zai yi da azumi da wahala kuma a ce wa an yasu khairul lahu bi mashaqqatin din. Don Allah ta'ala ba ya son tsananta mutane, yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Ya ba kuma a ce kuma tsoho da tsohuwa ga wanda ba zai yi azumi ba, azumi na faɗuwa ne. Akwai tsintsin tsoho ya tsufa tukub tukub sai da ba zai iya yin azumi ba sam sam, shikenan azumi ya faɗi a kansa. Allah ba ya kallafa ma da abin da ba ta iya, shikenan ya faɗi ne. Ko ba lura ba, wai ba ma batun ciyarwa, ya faɗi kawai, duk da abin da ba za ka iya ba ya faɗi a kansa. Amma nan sai aka ce to in ba ana batun ba zai iya ba ne, zai yi amma da ɗan wahala, to shine sai aka ce to ciyar. To shi ma fasara ne, amma dai ban san yadda za a ce wanda zai yi da wahala a ce mishi yayi da wahalan ya fi mishi ba zama tsoho dai. Ku wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Wannan ban ji ba, faman tatawa to faman tatawa khairan fa huwa khairul la. Wannan wanda ya ƙara kuma akan it'amin matakin din kenan, to yana da kyau gare shi, shine ta tsawo yayi ƙari kenan. Wato idan ka bayar da ciyarwan da yawa kenan, tsadawai din a nan yana komawa ga tsadawai ciyarwa ne, ba tsadawai azumi ba. Wato kana iya ba da wa ko da yake akwai sabanin ra'ayoyi dangane da me yayi za a bayar, wasu na cewa mudu, wasu na cewa rabin sa'i, wasu na cewa mudu biyu. To idan ka ba da mudu biyu yana da kyau, in kuma ka ba da sa'i cikakke ka yi tsawo kenan, yawa ya ce maka alkhairi. Wa anta sumu khairu lakum min an tut'imu ke in kuntum ta'lamun. Watan Ramadan wanda aka sauka da Alqur'ani a cikin sa, shiriya shi Alqur'ani nan ga mutane, kuma bayani na shiriya da kuma rarrabe mararrabi tsakanin ƙarya da gaskiya. Wato Ramadan ba kawai wata ne na azumi ba, wata ne kuma mai daraja, yana da alfarma shi wata ɗin. Wato akwai azumi a ciki, kuma sai aka zaɓi wata wanda yake yana da daraja aka ce ta kuma ya azumi. Kaga shi kansa watan yana da daraja ke, sannan kuma aka wajabta azumi a cikinsa. Wannan shine bayanin ayyaman ma'dudat shahar Ramadan. Da Hausa muna ce ma shahar wata, kamar yadda muke ce mai yini rana. Don haka wajen aka zo mutum yana tarjaman Hausa zuwa tarjaman Larabci zuwa Hausa, zai faɗi kalma da take da ma'anoni daban-daban a ma'anoni daban-daban. Kamar aka ce kamar ma sai ce wata, shahar ma sai ce wata. Kamar aka ce sham sai ce rana, al-yawm ma sai ce rana, yawmal qiyama sai ce ranan kiyama. To a ce ma yin rana kinaya ne ga lokacin da rana ke fitowa, ko? Amma ba a ce ma dare wata.
Sai aka zaɓi kwanukan shahar wanda yakan yi 30 ko 29, sai Bahaushe ce masa wata, ba shi kuma da wani suna da yake ba shahar sai wata ɗin. Ko alfarma. Saboda haka shahar shine kwanukan wata wanda yakan kasance 30 ko 29, shine shahar. Amma ka ce shahar Ramadan, za ka mai shi da Hausa, ya za ka ce? Watan Ramadan. Yawa. Wato ainihin ma'ana kwanukan wata. Wala Allah dai wannan ba damuwa, a kowane harshe akwai irin wannan kalma ɗaya tana iya ma'ana biyu ko uku ko fiye ba. Ina faɗin wannan ne don a bambance tsakanin shahar da kamar ko hilal ma. Wasu ma duk ba wuce ma wani abin takaici, hilal ma wata yake ce masa. Don shi jaririn wata lokacin da ya tsaya sunan shi hilal, har suna da dama dama suna da sunan, har ma ana batun cewa wani suna batun za su yi abin nan, za su fassara wata jarida da mai suna Hilal. Akwai abin Crescent International da Ingilishi, sun yi da Larabci suka ce Hilalud Dawali. To sai aka ce to da Hausa inda a fassara sun ce a ce hilali kawai a hutu, saboda in ka ce ma Haushe jaririn wata duk kaya matsa komi ma, saboda bai da ma'ana, ce mishi hilali mu huta, ko ba alfara. To hilali shine jaririn wata lokacin da ya tsaya ɗin nan, ɗan sirrin ɗin nan shine hilal. Muna iya ɗaukan hilal ɗin ya fi zama mana daidai, domin shi ma Bahaushe shi wata yake cewa, sai ce an ga wata. To shi a cikin wannan wata na Ramadan, to na dawo dai ina magana da Hausa ne kara da shahar kenan. A cikinsa aka saukar da Alƙur'ani, wanda yake nufin farkon saukan Alƙur'ani kenan. Wato tunda Alƙur'ani sanannen abu ne cewa Allah ta'ala ya saukar da shi a hankali a hankali ne tsawon zamanin da Annabi ya ɗauka yana isar da sako, shekara 23. A cikin shekaru 23 nan ne aka saukar da Alƙur'ani a hankali a hankali a hankali har aka kammala shi. Wasu ba'adin surori a Makka, wasu ba'adin surori a Madina. Wasu ayoyin wasu surorin Makka suna da ayoyin Madina a cikin su, saboda siyakin karatu ya fi kama da irin wannan. Saboda bayan saukar da Alƙur'ani sai aka jumlata shi kuma ya zama littafi guda bisa ka'idan ƙira'a, ba ka'idan saukarwa ba. Ba ya yadda aka saukar ba ne. Har wala kuma akwai surorin Madina masu ba'adan ayoyi na Makka. Ana karatu kan ce wannan sura madaniya ce amma banda aya kaza da kaza, su wa'annan makiya. Kuma in ka duba kiyakin karatun sai ka ga yayi korowan karatun ya fi daidai da inda aka sa su. Kuma ba wani ne ya sa ba, Allah ne ya tsatsala bin shi haka ba. Ba zamanin wani sarki ne aka zo aka tattara aka harhala. Haka Allah ya tsara alƙur'anin sa tun daga Fatiha a farko, Bakara har zuwa nasu. Tsarin Allah ne, ba tsarin wani mutum ba ne. Akwai wani bayani da ni ban kiyaye ba na cewa yana mutum ya lura da kowane aya ka sai ga Allah ke kaza, kowane aya ka sai ga Allah ke kaza. Sai to ni kuma sai ina ji abin ya burge ni, ko rubutu ban yi ba, ina ce Allahu akbar Allah, duk na manta. To amma ko wani wanda nake da shi a rubuce, ina da shi a rubuce bayanin wanda ya nuna cewa akwai wani mutum ko ba da Tarik ne sunansa, wanda ya bincike Alqur'ani ya gano wa'ansu asirai dangane da Alqur'ani. Ya ce wa'ansu abubuwa da daidai da aka ambaci adadin su, kamar in an ambaci maza an ambaci mata, to sai ga an ambaci mata maza su 24 ne, an ambaci mata kuma su 20. Har kuma sai ga kwanakin an sa kalman yau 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 a cikin Alkur'ani 365 ne adadin kwanakin shekara. Haka kuma shahar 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 sau 12 aka faɗa cikin Alkur'ani adadin watannin shekara. Haka kuma sai ni ga binciken wa'annan asirai daban-daban, wannan wa'ansu daga cikin kawo muku yana da sai abin da abubuwa masu ban al'ajibi dangane da adadin wa'annan. Al misali kuma kamar misali sai ya karanta azaba azaba azaba, sai ya ga yawan sauna aka faɗi azaba, sai ya duba rahama rahama rahama, sai ya ga rahama ta ninka azaba sau biyu daidai wa daida. To cikin abin da ya faɗa wanda yake daban al'ajabi shine inda aka ambaci sama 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 a tudu ka sama da ƙasa kusan kima adadin su ɗaya ne.
Sannan kuma ruwa da tudu, adadin inda aka ambaci ruwa da tudu, sai ga an ambaci tudu kamar sau ko 13 ne, shi kuma ruwa an ambace shi kamar ninkin haka nan kusan biyu ko uku. Sai ya tattara adadin shi ya sa sau 100, sai ya ga cewa an ambaci ruwa, in ka kwatanta shi da yawan tudu, ruwa na da kashi 71.1111 da waɗansu har da abin, shi kuma tudu yana da sauran kaso ɗin nawa kenan? 29, a bai kai 28 da waɗansu ɗige-ɗige. To sai aka ce kwana-kwanan nan masu masana lissafi suka gano cewa ƙasar nan da muke zaune a ciki kashi 71.1111 ruwa ne, sauran kuma tudu. Sai ga kuma shine daidai yadda Alƙur'ani ya nuna adadin wa'annan da wa'ansu abubuwa masu ban alajabi irin wa'annan, wanda ya nuna cewa Alƙur'ani lallai tsararren littafi ne tun azal. Ko ba lura ba, tsararren littafi ne, ba ƴan su mutane suka haɗu suka yi kwamiti suka jajjona shi ba, saukakke ne daga sama. Saukarwan buwayi gwani, la atihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, kuma shine ya saukar da zikir, shi ke kare shi. Wannan shi alqur'anin da ake karanta shine alqur'anin Shi'a, dun shine alqur'anin Imam Ali, shine qur'anin manzon Allah. Haka ne yake tun lokacin. Haka mutane suna ta surutai kaya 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 kaya, to rubuce rubucen alqur'ani wanda tun wanda Imam Ali ma ya rubuta da hannunsa yana nan, har ma zuwa nan har an bani kyautan hoton shafi ɗaya na rubutun Imam Ali ɗin da kuma na Imam Hassan. Shine wannan alqur'ani, shine alqur'anin Shi'a. Sai dai sunna a wajen Shi'a suka samu. Eh, haka ne mana, wanda ka san su suna sun ce zamanin Usman ne aka tattaro, aka yi kwamiti ya tattara shi. Da muka duba muka gani, sai muka gani Ali ne. Sai muka san ƙarya ne, ba wani lokacin da aka tattara Qur'ani. Tatsuniya ce kawai. To a cikin Ramadan aka saukar da Alƙur'ani, yana nufin aka fara saukar da shi, tunda sanannen abu ne cewa Alƙur'ani an ɗauki shekaru ana saukar da shi. Saboda kan aka ce a Ramadan aka saukar da shi, ai kaga aka ce da ra'ayi haka nan, alhali kuma hankali aka saukar da shi, aka gama saukarwa. Amma cewa wai an saukar da shi saman duniya na ɗaya, ana saukar da shi gundu gundu, bai da ma'ana. Ko ba lura, bai da ma'ana, saboda lallai an tambayi annabi abu kuma ya ba da amsa. Ga yas'alunaka an kaza, yas'alunaka an kaza, suna da a cikin Alqur'ani. Ko ba lura ba, saboda haka rigima suka taso akan wayo shi Alqur'ani azali ne, kadimi ne, ko makhluki ne. Wani lokaci aka yi wannan rigima, aka ta karkashe mutane akai, aka yi ta faɗa wai shi Alqur'anin nan makhluki ne ko kuwa kadimi ne. Ni ban san wannan rigima da dai fitina dai Allah zai sauke mana da ba maganin ma bai kamata ta taso ba, amma dai ta taso ta zama rigima kankanin al'ummar musulmi. Na yi mata Ahlul Bait sun tsaya kyam akan wannan batun cewa lalle Alqur'ani lalle zancen Allah ne, kuma lokacin da yayi maganan ya so yayi abin. Saboda haka batun kadimi bai da ma'ana. To saboda haka wato su cewa ba wai an tattaro shi ne aka aje shi a saman duniya sai ana sauko da shi guntu guntu ba. Ko ba lura, dama dai shi Alqur'ani dai akan tambayi annabi wani abu, Allah ta'ala ya ga maslahan ya kamata ya ce kaza ne kuma ya ce, yakan kuma saukar da wani abu daga baya, kuma ya saukar da wani abu ya share shi, kuma ya zama karatun na nan amma hukuncin ya canza, saboda abin da farkon al'amari haka ake yi, daga baya zama kaza. Kamar yanzu ne muka faɗi wannan wa alal ladina yutiquna, wata fassara shine da farkon azumi an ba da daman zaɓi tsakanin azumi da ciyarwa ne, daga baya aka ce azumi kawai. Ko ba lura ba. To kaga wannan kenan, wannan ya zo daga farko, daga baya kuma wannan ne. Saboda karatu na nan, hukunci ko na wannan ya canza da wancan. Shine ma'anan a Ramadan aka saukar da Alqur'ani. To tunda kuma an ce mana a Ramadan aka saukar da Alqur'ani, Har wala kuma a cikin inna anzalna, Allah ta'ala ce inna anzalna fi Lailatul Qadr. Wannan nuna farkon saukan kuma a Lailatul Qadr ne. Tunda a cikin Ramadan aka saukar da Alqur'ani, sai kuma aka ce kuma a Ramadan din kuma a Lailatul Qadr. Kaga a Lailatul Qadr tabbas yana cikin Ramadan kenan ko? Faman shahida minkum al-shahra falyasum. To wannan shine maganar da nake, man shahida minkum al-shahra, wanda ya halarci kwanukan wata a cikin ku, ma'anan halarci shine zaman gida. Wanda Ramadan ya same shi yana zaune a gida ba yana matafi ba, to ya azumin cikakke. In ko yana tafiya ne a halin tafiya, magana ta gabata dama. Faman kana minkum maridan aw ala safarin ko fa iddatu min ayamin ukhra. To faman shaida minkum shahra falyasum, wanda ya zama yana nan a gida kwanukan watan Ramadana 29 ko 30 suka same shi yana zaune a gida ba matafiyi ba, shine hadar ba musafir ba. Falyasum, sai a zance wa'annan kwanakin wata ɗin. Hu ya koma ga menene? Falyasum hu, hu ɗin nan ya koma ga menene? Shahar. Yawa. Don akwai a nan dai yake ko wannan larabci ne kuma dai tun da ke da yadda ke ko da ka juya shi da Hausa kana fassarawa kana ba da tarjaman sa, to dole ya ba da ma'ana. Za akwai wanda suka ce ainihin faman shaida minkum mun shahara wanda ya ga wata wanda sun bu zai azumce shi. To shahar ba shine wata ba, ba shine wannan hilal wanda ake gani. Me ake gani a sama? A ga farkon shahar ya kama hilal, hilal ake gani. Idan ka ce ai ana nufin wanda ya ga wannan watan da ke tsaya a sama ne, to sai mu ce wannan kalman ba, wannan maganan ba ta da ma'ana, ba ta da fasaha. Domin in haka nan ne fal ya sumu hu hu sai ya zama ya mutu. Ya za ka yi ka ga wata can a sama sai ka azumci shi wannan da ka gan shi a sama din? Zai yiwu? Zai zama bai da ma'ana. Inda shi ne sai ake faman shahida minkumul hilala falyasum dhalika shahr alladhi shahada hilalahu. In mana inda shi ake nufi. To in ko haka nan ne yana nufin in baka ga wata ba ba azumi a kanka. Ko ya tsaya tun da dai baka gani ba, ko mutane mutum dubu sun gani gashi nawa ya tsofa dai ban gan shi. Sai ma ya wuce baka gani ba. Abinda kake buƙata kawai kafin ya fito ka shige daki. In an magana kace ai ban gan shi ba. To wani akwai wasu abin da kake hada malamai wasu sun ce aka yake nufi. Wani yana ke da ce an ji man shi da minkum na shahar farin sun wanda ya ga wata, saboda haka sai ka ga wata za ka yi azumi. Inda aka dani inda ba san ba haka ba ne, ba da ma'ana san. Shahida yana nufin dan na ji wannan sosai, na ji wani yana fasara Jalalaini yake faman shahida yake, amma annan Jalalaini yake hadara ne, amma wancan fahimtar su ne, amma lalle wanda ya gani. To shahida yana iya zama ya gani, amma ba zai yiwu ka ga shahar ba, ko ba lura ba. Kana iya ganin hilal ko kama, ko ba lura ba. To kuma hu na falya sun hu ba zai koma kan hilal ko kamar ba. Saboda ka min faman shahida minkum shahara falya sun a larabci ma'anarsa a sarari ne wanda yake nan ba matafiyi ba, Ramadana ya kama to ya azumin kwanukan cikakku. Ci gaban magana kuma ya koyar da kai ci a hawan nan aka ce wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. In san mutum ya lura wannan lalle ba maimaki ba ne, wancan ya zo a wani siyaki ne, wannan ya zo a wani siyaki, ko da yake sun yi kam ko ba lura ba. Wanda ya zama bai da lafiya, wato hadar kenan, yana gida, yana zaune a gida amma kuma bai da lafiya, aw ala safarin ko matafiyi a wanda yake shine sabanin hajar. Hajar aka ce azumin Ramadan in yana zaune a gida kenan. To in yana a sabanin hajar ne ko hajar bai da lafiya, to fa iddatu min ayyamin ukhra, to sai kididdige wa'ansu kwanukan daban, wato kwanukan da ya sha kenan, ma'ana ba zai azumi ba. In baka da lafiya kana zaune a gida ba za ka yi azumi ba. In kana tafiya, tafiyan da ya wajabta ƙasar ba za ka yi azumi ba. To wa'annan azumin da baka yi ba ɗin nan sun faɗi a kanka kenan? A'a, sai ka biya su a kwanakin daban ba a Ramadana ba. Me yasa Allah ya muku wannan? Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra.
Allah yana son muku sauƙi ne, baya son muku tsanani. Ba son ya tsananta muku ya ce azumin Ramadana lazim in ya kama ko kana tafiya ko kana gida dole sai kai. Zai zama da mashakka. Tsare-tsaren sahur da su buɗe baki kana matafiyi zai maka wahala. Saboda haka aka ce maka ka bari kawai. Amma hana ka ne. Yawa, an hana ka ne domin shi wannan baka ga daman kai azumi ba in kana tafiya. Lazimi ne ka sha. An fahimta ne. Wanda tukmilu iddata, kuma don ku cika adadi din. To sai kuma yake domin kuma inda ya ce muku ba kar ku yi azumin kawai shikenan ba za ku rama ba, to kuma zai zama azumin ku naƙisi ne ko? To sai ce kuma lawal tukmilu, to don kuma cikin sauƙin ka dawo gida kana zaune a gidanka sai ka cika sauran raguwan da baka iya yi ba lokacin da kake tafiya, ko kuma wanda kai baka iya yi ba lokacin baka da lafiya. Kaga idan muƙaddara a cikin Ramadana mai kwana 29 ka sami 20 cur, kaga ana bin ka tara ke ko? To kaga idan aka ce an ɗauke maka ne sam sam, kaga a Ramadan ka ɗanka ya zama naƙi. Saboda haka yanzu kuma kaga ya hasarar lada kenan. To sai aka ce to an yadda kai ka biya a wayansu kwanuka. Biyan Ramadana yana da alfarma, ko da yake ba kamar Ramadana ba, amma yana da alfarmansa, ya bambanta da azumin tsawai. A azumin tsawai in ka ɗauka kana iya fasawa in ka ga dama, ko ba lura ko sai dai idan bayan zawal an karhanta ka karya azumi ɗin. Amma azumin biyan Ramadana yana da tsanani shi in ka ɗauka ba za ka karya ba kafin zawal da bayan zawal. Sai in ka karya kafin zawal to ka yi laifi, amma in ka karya bayan zawal to aku za ka yi kafara. Kafaransa shi kuma kwana 10 ne, sai ka biya da azumin kwana 10. Kamar da gangan kana ramuwar Ramadana sai ka ci abinci, to sai ka yi kafara, amma ba azumin kwana 60 ne kafaran. To sai ka biya a wa'yansu kwanaki. Kaga ka cika idai. Wa takabbirullaha ala ma hadakum, kuma don ku girmama Allah bisa abin da ya baku. An ce abin nufi da takbir a nan shine kabbarorin da ake yi na ƙarshen salloli huɗu, magariba da isha na daren sallah arama, da kuma sallan subahi da idi. Ana yin takbira kamar yadda ake takbira shigen irin na babban sallah har ya zuwa tun daga ranar azhar din ranar sallah har ya zuwa kwana 3 masu zuwa ga masu haji, ko kwana 2 ga wanda ba su ba a wajen haji. Sallah 10 ga wanda bai ba shi haji, 15 ga wanda ya ji haji. To kuma wannan sallah huɗu na idi, ƙaramar sallah tun daga magariban ana gobe sallah. Wala'allakum tashkurun, ko kuma kwa gode neman da Allah ya muku. Wannan shine kyakkyawan fasara na faman shaida minkum shahara. San baya nufin wanda ya ga wata ko ba lura ba. Shi ko ganin shi ko farawan Ramadan yana tabbata ne da shigar Ramadan. Shigar Ramadan kuma yana tabbata ne da ganin jaririn wata, ganin adalai biyu ko kuma jama'a masu yawa. Wato idan adalai biyu suka gani, suka aka baka labarin an gani, shike ne haukanka, ba a ce sai kai ka gani ba. Da an ce sai kowa ya gani, sai wani ya fara Ramadan din shi, yau azumin kana ce 7, kai fa 10, kai fa 6, kai fa 4, kai fa 18, sai a ta yi barkatai kowa ne ce ai ni ban gani ba sai da ya kwana 7 na gan shi. To ba a ce sai kai ka gani da kanka ba, inda aka gani a inda kake shikenan. Ko kuma da cikan Sha'aban kwana 30. In Sha'aban ya cika kwana 30, watan mu bayan 31. Saboda haka kashe gari dole a ce 1 ga watan Ramadan. Idan ana 29 ne ake batun duba wata. 29 ake duba wata, 30 kuma ko a ga wata ko kar a ga wata duk ɗaya ne. Kashe gari dole a ce 1 ga wata. Ba ce ba lizimta ma wani mutum ya ga wata ba. Duk da istihlal wasu na wajabta wajibcin duba jaririn wata ga kowa da kowa, amma dai in wasu suka gani ne shi kenan ya wadatar. In aka baka labari kuma ma bai kamata ka tsaya kana gaddama ba in kai ba mai bin diddigin wata ba ne. Dai mutane sukan ta gaddama kawai a Ramadan da Shawwal ne, in ya wuce sai baɗi kuma. Ana zuwa Rabiul Awwal sai kaga duk an yi maulidi tare. Kuma sai baɗi Sha'ban na yana Sha'ban na ya kama yayi nisa sannan sai a fara.
A ce yau nawa ga wata? Ce yau 20 ne ga watan Sha'aban. Sai wani ya ce 19 dai. Sai wani ya ce to kun fara abin naku kenan ba 18 ne. To daga lokacin ne za a ci gaba da har Ramadan ya kama har ya ƙare, an dinga rigima kenan, sai kuma ba za a sake komawa ta kan rigiman ba. Har na sha mamaki sallan bana an ce an yi rigimar Ramadana daban-daban, amma da aka zo ranar Idi ba wanda ya Idi kashe gari. Babban sallah kowa ya yanka ragonsa ranar sallah. Ja to wanda yake aka yi sallansa bayan sallah da kwana 3 ya jira sai bayan layya da kwana 3 shi ma ya yanka ragonsa man. Amma duk sai aka yi rana ɗaya. Wani kai ka bi lissafin shi hakika ne shi ranar 7 ga wata ne a lissafinsa ranar ya layyan, ba 10 ga watan Zulhijja ba. Ba kuma za ka sake jin rigiman ba sai baɗi. To a riƙe a yi riƙo dai da abin da shari'a ta koyar. Ganin wata nan ne ba a ce sai ka gani ba. In an gani aka baka labari ya wadatar da shikenan, baka da wani hujja. Sai mu ce maka kaifa wa karkila in ka je lahira ka je maka ai baka dace da Ramadanu, ce ai ban gani ba, ce ba ga maka ba, ce ai ban yi da wannan saka ga mu ba, ce to kaifa wa karkila ai riga an faɗa ko. To ban san za mu iya ci gaba da karatu ko har kamar nawa, 6:30. Wai za su alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina suka tambaye ka ya kai wannan manzo dangane da ni, ka ce ni kusa nake. Kusancin Allah da iliminsa, wato ba zai a sawwala kusancin Allah da jiki ba, wannan mustahili ne, domin Allah ta'ala ba ma abocin jiki ba ne. Laysa kamithlihi shay, sabawansa ga halittarsa wajibi ne. Allah ta'ala bai fada komai da na halittarsa. Kusancin Allah ma'ana da iliminsa da saninsa, wato in ka duk inda kake kana magana Allah yana jinka, ma'ana ke yana sane da halin da kake ciki. To ka ga musu haka, ma'anan kusa nake din kenan. Ujibu da'wata da'i idza da'an, ina amsa roƙon mai roƙo in ya roƙe ni, addu'a mai addu'a kenan in ya roƙe ni, in ya ikhlasi. Saboda ka ko da lokaci ka ita kadin cewa in ka roƙi Allah, Allah yana jinka. Falyastajibu li, saboda ka su ansa mini, su bayina din su ansa mini da yin da'a da miƙa al'amuran su zuwa gare ni. Wali yu'minu bi, su imani da ni, kar su gwama wani tare da ni. La'allahum yarshudun, ko sa su riya zuwa aiki da sanin gaskiya da aiki da gaskiya. Wannan kawo wannan aya daidai bayan maganar Ramadan har wala yana da ta'alluki da nuna cewa Ramadan wata ne mai alfarma wanda Allah ta'ala ke amsa addu'an bayansa. Ciki ba wai Ramadan kaɗai ba, kowane lokaci Allah yana amsa addu'a, amma dai kawo shi anan ma har wala ya fa'idantar da wannan. Duk a cikin maganar azumi aka shigar da magana ɗin, ko ba lura ba, ana maganar azumi ne aka kawo batun Ramadan kuma aka kawo batun addu'a, sannan kuma aka ci gaba da magana kan azumi. Uhilla lakum lailatas siyamir rafafu ila nisaikum, an halatta muku rafafu. Rafas ana mutane makan ce mishi wai wani abu wai kwarkwasa, ba da daɗin faɗa, amma ana cewa kinaya ne ga alaƙa ta jinsi tsakanin miji da mata, shine ake ce mashi rafas. Ko ma da ya yi rafas din ya fi daɗi da larabci don ya zama an saka ya, amma ni wannan kalman bahaushe na kwarkwasa bai da wani daɗin magana, bai da daɗin fassara. Yawa wata kalma sai za a samu wanda yake zai zama kamar an saka ya magana, an kamar a ce abin nan hulɗa ko saduwa ko karkata ya zuwa ga matanku, an haɗa muku da daren azumi. Wato lokacin da ake watan Ramadan da daddare, a da farkon al'amari an ce babu lokacin watan Ramadan in ya kama babu saduwa tsakanin miji da mata har sai watan ya ƙare. Ko ba lura ba, dare da rana. Kamar wato ya haramta da daddare kamar yadda ya haramta da rana a farkon al'amari. Saboda haka sai ya zama wannan ya ɗan wuyata ma wasu, har ma wasu samari sukan ɗan bayan sun da daddare sukan ɗan yi wani abu ba a sani ba, kuma Allah ya san kun yi, sai kuma daga baya aka sassauta aka ce to da daddare ma ko kamar yadda ya zama ya halatta a ci abinci da daddare, to haka kuma har saduwa da iyali shi ma da daddare a Ramadan din ya halatta shi.
Libasun lakum wa antum libasun lahun. Su matan ku kenan tufa ne gare ku, ko kuma tufa ne gare su, wanda ke wato kenan ku biyun nan kuke suturta juna, kamar wato yadda alaka tsakanin mata da miji wata alaka ce wanda yake ta kusanci sosai sosai, kamar riga ga jikin mutum. Wato masu fasara sukan fasaro daban-daban cewa hikimomin da Allah ya kimsa a cikin mutum cewa miji da mata kamar riguna ne ga junansu, domin ba za ka sawala mutum yana tafiya zai girgira ba tuba. Wato kenan wato kamar kowannen su mabukaci ne ga wani, saboda haka kamar raba mutum da abin da yake da buƙata ba zai yiwu ya dimanta zamani mai tsawo ba, don haka Allah ta'ala ya yi muku sassauci. Alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Allah ya riga ya san cewa kun kasance kuna tankware makawo kanku haƙƙi, domin an ce ainihin kalmar khiyana asalinta yana nufin tankwar haƙƙi. Don wani lokaci kalma takan zo da ma'anar luga, domin in ka ce khiyana na ha'inci za a ji abin da ƙarfi, a ce kuna ha'inci, ai kaga ha'inci za a ga mummuna abu. Amma in aka koma daga asalin maganan, asalin kalma din a luga yana nufin naƙas ne, tankwara. Kuma ainihin khiyana asalinsa hana yana nufin ya tankwara haƙƙi. Ko ba lura ba, wato ko zama yana tankware muku kan kula da ta wajen wato kukan so ku yi, wasu na cewa sukan so su yi, amma dai ba mamaki ma ya zama wasu na yi din, amma dai kuma sai su kaman ba su yi din ba. Wato zai zama kenan an hana ta fuskacin kamar kamalar ladan azumi ke, ba an hana a matsayin haramci ba wanda ke iya bata azumi ba, ko ba lura ba. To saboda haka wasu sai suna yi, sai aka ce to yanzu ma dai ku yi abin ku kawai ba damuwa in ni da daddare ne. To Allah ya san kuna san kware mu kanku haƙƙi na ladadakin da za ku samu in ba ku yi yafe muku, yanzu ba komi, ba ma za a riƙe ku da kun yi wannan ba a baya, yanzu kuma ma an halatta muku. Fal ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum. A yanzu kuna iya kusantan su kuma ku biɗi abin da Allah ya rubuta muku na wato ainihin halacci bayan an haramta muku kenan. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Kuma ku ci ku sha da daddare. Yanzu kuna iya ci ku sha bayan buɗe baki kenan har ya zuwa lokacin sahur. Lokaci ne na cin abinci, kana iya cin abinci in ka so har lokacin da farin zare zai bayyana maku daga baƙin zaren alfijir. An ce wannan ambaton zare a nan ana da yake shi alfijir yakan keto ne haka kaman zare ɗin, sannan sai ya riƙa darewa, ya riƙa darewa har ya cika sassa na gabas. To haka in zaren farko ya bayyana shine baƙin zare, domin alfijir ana cewa guda biyu ne, akan ci fajrul sani, ba fajrul awwal yakan bayyana, amma in ya bayyana ba a wasu na ce mishi alfijir ɗin ƙarya, na biyu kuma sai alfijir ɗin gaskiya. Za ka fara ganin haske haske ka ɗauka alfijir ne, zuwa can kuma sai ka ga ya zama duhu ya ɗan zo, zuwa can kuma sai ka ga hasken alfijir na sosai. To wato ku ci ku sha har sai kun bambance wannan ma'ana, lokacin da baƙin zare ya fito kinaya ga alfijirin farko, ana iya cin abinci ko ba za a iya ba, ma'ana ana iya. To daga nan kuma kafin bayanin alfijir na biyu shine farin zare, to kuma kun daina cin abinci kenan, shine ma'ana. Wato zarurruka din na alfijir. An ce wai lokaci wani kisa cewa lokacin saukan aya ɗin nan an ce Adi bin Hatim Ta'i sai ya sami zarurruka guda biyu ya daura a kafansa, ɗaya fari ɗaya baki, yana dudduba ya ga ko zai tantance kowanne, yana cin abinci yana duba ya ga ko in ya ga sun ya fi yanzu ya tantance su, yana iya ganin ga bakin ga farin su, zai ce to a daina cin abinci. A yanzu ya ga manzo Allah ga abin da ya manzo Allah ce zaran kana da tsawo, ba wannan ake nufi ba, alfijir ake nufi, alfijir ake nufi ba, ainihin zaren farko din na alfijir da zare biyu na alfijir.
Wato idan alfijirin ƙarya ya bayyana ana iya cin abinci, amma bayan alfijirin gaskiya ya bayyana ba za a ci abinci ba. Ana mutane muna kiran shi haka, suna ci alfijirin ƙarya da na gaskiya. Din shi na ƙarya din na farko shine bakin zare, bayan ya bayyana zaka ga kamar haske, kamar alfijir, to a can sai ka ga duhu. To shi ko na biyun in ya bayyana sai dai ta ƙara haske har gari ya waye, to shine na sosai. To kafin na biyun ya bayyana za a daina cin abinci. Farkon azumi kenan. Sun ma'atin musiyama ila layl, sannan ku cika azumi ya zuwa dare. Cika azumi ya zuwa dare yana nufin shigan dare kenan. Farkon nan an bayyana mana farkon azumi. Farkon azumi kafin haiful abyad daga ya bayyana, wato daga bayyanan haiful abyad min alfajar azumi ya fara. Kaga dole ka ci abinci kafin nan ke ya zama kai dole ka bar cin abinci kafin nan. Yawa, kafin nan ba in ya sai ba ya bayyana alfijir in ya bayyana zaka daina cin abinci ba tun kafin nan. Don azumi zai fara daga keton alfijir ne, alfijir na biyu ko alfijirin gaskiya wanda aka kira farin zare a nan. To har ya zuwa dare, farkon dare kuma ana fahimtar farkon dare da shigan duhunsa ne, shigan duhun dare ne. Yabtadi'u siyamu bi nihayatil layl wa yantahi bi dukhul. Yawa, azumi na karewa a ƙarshen dare ne, yana farawa kai da ƙarshen dare ne, yana karewa kuma a farkon dare ne. To layl nan shi har wala shi lokacin karewan azumi shine lokacin sallar magariba, ko ba lura ba. Ana fahimtar shi ba da bacewan gudan rana daga idon mutum ba ne, ana fahimtar sa daga bacewan rana daga sashin da kake, a sashin da kake in babu rana. Idan da rana gudan rana zai bace daga ganinka, kana kallon gudan rana sai ka ga gudan ranan ya bace, ba ka daina ganin rana sam. To amma inda mutum yana kan bene can mai tsawo, kamar yanzu zamaninmu da ake dogayen gine-gine ana ce musu skyscraper, in yana can kan bene shi zai hango ranar, to ta fada. Yawa, yana nufin tana nan. Ba mu ce maka in ya hau jirgin sama ko roka ba, muna nufin in dai a nan in tashin da kuke wani zai iya gani, ko kuma ya hau wani tsauni mai tsawo shi yana ganin rana, kuko da kuke ƙasa ba ku gani. Kamar yadda shi ba zai sha ruwa ba, haka kuma ba za ku sha. An fahimta ai. Saboda haka faɗuwar rana ba ɓacewan gudanta ba ne, ɓacewanta daga sashin. Ana kuma sanin wannan ne da ɓacewan jajatan gabas, domin in ta faɗa, in tana nan, in ka duba gabas za ka ga jaja-jaja a sama. To yana nufin wannan sama ɗin na hangowar rana ɗin kenan. Za ka kamar waɗansu ‘yan giragizai jajaye. To wannan hasken ranar da yake hangowa ne can. To zuwa can za ka ga bayan faɗuwar rana da kamar minti 5 sai ka ga shi ma ya ɓace. Wannan yana nufin ta ɓace a sashin ke. An fahimta ai. Saboda haka daga humratul mashriqiyya ake gane faɗuwar rana. Da yawan mutane a nan sukan yi fara sallar magariba har su yi sallama magariban ba ta yi ba. Kuma sukan yi buɗe baki su aika da dabinunnuka har da su koko da sauransu, duk rana tana. Saboda sun ɗauka in ba su ga gudan rana ba shikenan lokaci yayi. To Allah ta'ala ya ce wa atimmu siyama thumma atimmu siyama ila al-layl, bai ce ila al-maghrib ba. Na wani yana son ya nuna da mutane kuskuren su, sai ce ka san Allah ya ce thumma atimmu siyama ila al-maghrib, sai ce ba ila al-maghrib, ila al-layl ne, sai ce ai na ɗauka ila al-maghrib ne. Na ga kuna shan ruwa da magariba ne. Ila al-layl aka ce, har wala wannan layl din shine lokacin sallar magariba. Ko ba lura kuma tsakanin tazaran tsakanin minti 5 ne zuwa 10 yayi. Kaɗan jira ɗan kaɗan kaɗan tun da ka daure awanni ka zo ka ɓata azumin ka a ƙarshen lokaci. A irin wannan gagawan ne ma wasu har suka gama shan ruwansu suka ga rana kuma. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, kar ku kusanci a wato matayenku kenan da saduwa da su. Ko ba lura ba, ko da aka ce ya halatta da daddare, to ban daga wanda yake itikafi a masallaci. Tilka hududullahi fala taqrabuha. Waɗannan iyakokin Allah ne, kada ku kusance su. Kazalika yubayyinu Allahu ayati lin-nasi la'allahum yattaqun. Haka Allah ke bayyana mutane ayoyinsa ko za su sami takawa.
Wala taqulu amwalakum bainakum bil batil. Wa to bari mu tsaya nan da shikenan. Da na ga yasalunaka anil ahilla gaba ne, amma dai shi ma wannan ya zama gaba ne, maganan mai wace dan tsawo. Insha Allah za mu dakata nan. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka ba mu ikon aikatawa, ka shirya da mu da shirin ka tabbatar da mu akai. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم ما انكرنا من الحق فعرفنا، وما عرفتنا منه فحملنا، وما قصرنا عن فبلغنا، واهدنا لما اختلف فيه من الحق باذنك، فانك تهدي من تشاء الى صراط مستقيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد.